Wannan wani jalabi ne na rubutun sha, kuma bai da wahala, amma yana yi sosai. Tun kan in yi aure na samu alheri da wannan rubutu ƙwarai da gaske wallahi, alhamdulillah. Wallahi yana da kyau ga masu kasuwanci, iyayenmu mata da suke yin online business, da ma mazan masu online business, da ma masu fita kasuwa, da duk wanda yake wani kasuwanci yake so ya ga haɓakarsa. To wannan rubutu yana da kyau matuƙa da gaske. Eh, yana da kyau matuƙa da gaske a dinga yin shi. Eh, a dinga yin shi, yana da kyau sosai wajen jalabi ƴan kasuwa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da na ga comment ɗin shi monitan wannan makaranta, Alhaji Sagir Ladan Wafa, to sai kuma rubutun ya wannan sai ya faɗo min. Akwai wani mutumi na da daɗewa kafin in yi aure, da an yi masa sai a daɗe, da ya ƙare sai a daɗa yo masa, da ya ƙare sai ce a daɗa yo masa. To mutum zai iya sawa a yi masa, idan kuma zai iya ma ya rubuta da kansa, dan ba wani wahala. In dai kana da lokaci, in ka ɗan zauna, in ka iya rubutu, ƴan mintuna ne ka rubuce. To da farko dai zaka samo haska taro da farar biyarana. Wannan ciyayi ne. Taro, wasu na cewa taro, wasu ce haska taro, wasu ce farar biya rana. Gurin masu ganye kenan, masu saida ganye, ana samun haska taro da farar biya rana. Ta haska taron haka ƴar siririyar abu haka kaman ciyawa, kaman tsintsiya haka, ɗan siriri haka take. To sai farar biya rana ɗin ita ma tabi'u shams, farar biya rana duniya ce, tana yin abubuwa wallahi na jalabi na abubuwa ƙwarai da gaske. To in ka samo su guda biyun nan sai ka dake su su zama gari, sai ka tankaɗe. To sai ka rubuta bismillahir alam nashrah ƙafa 9, alam nashrah ƙafa 9, rabbana innaka jami'un nas, alam nashrah zuwa ƙarshe, ka a tambaye ni, alam nashrah zuwa ƙarshe, rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fi inna Allaha la yukhliful mi'ad zuwa nan ƙafa 9. Wa azzim fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq zuwa nan ƙafa 9. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min Allahi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin ƙafa 9. Iya abin da ake rubuta kenan. Alam nashara zuwa ƙarshe ƙafa 9. Rabbana innaka jami'un nas tana nan cikin Ali Imrana a shafi na farko, sai wa'azzin fil nas bil hajji cikin suratul hajji, sai kuma wa idza ra'aw tijaratan aya ta ƙarshe cikin suratul juma'a zuwa wallahu khairur raziqin. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min Allahi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. To ƙafa 9 idan ka rubuta, saboda haka sai ka wanke. To kaga in kai wannan ka wanke, sai ka kuma rubuta wani kamar haka ka wanke, sai ka kuma rubuta wani kamar haka ka wanke, sai ka wanke kayi ɗauri guda 7 na sati kenan. To shikenan, kullum da safe kafin ka ci komai sai ka fasa rubutun nan ka tsiyaya a kofi, sai ka rage ɗan kaɗan, sai ka ɗibi garin nan da kai mixing na taro da biyar rana sai ka zuba a ciki ka kaɗa, sai ka yi bismillah ka sha da niyyar buɗewar harkokin kasuwanci. Ɗan wanda ka rage idan za ka fita kasuwa to sai ka shafa a hannunka haka, sai ka shafa a hannunka sai ka fita. Idan ba fita kasuwa kake ba, ba fita kasuwa kike ba, online business kike, to shikenan in kika sha sai ki ɗan rage. Idan rana ta take kamar lokacin fita kasuwa ɗin kamar ƙarfe 10, duk da ke ba kasuwa zaki fita ba ko kai ma ba kasuwa, to sai wannan da ka rage sai ka zo ka shafa hannunka da shi. Haka za ka yi tsawon sati guda, haka ake yin sa. Wannan jalabi ne sosai, a jarraba. Allah ya datar da mu da ijaba. Assalam.